Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon labarinmu mai suna 'Yar Najeriya. 'Yar Najeriya labari ne wanda ya zo da wani salo, ko in ce ya bambanta da sauran labarai da muka saba karantowa, domin yana ƙunshe da wani babban darasi wanda saboda tsabar mazumuɗi ba zan so in fara gaya muku ba, sai dai idan kun biyo ni a cikin labarin za ku ji me yake kunshe da shi. 'Yar Najeriya wallafar Sumayya Abdulkadir ne, ne kuma Zainab A. Baba abokiyar hira zan karanto muku shi. So mun taɓi daga cikin 'Yar Najeriya. Na taso cike da ɗokin ranar zuwan ziyarar 'yan makaranta, ba don komai ba, sai da na san ina ta za ta kamun ƙanzo, ƙuli da kwaki, waɗanda su ne abin da nake samu a kowane vistin, saɓanin sauran ɗalibai masu uba a raye. Idan aljihun inata da nauyi, wato idan ta samu surfe mai yawa kenan kafin zuwa ranar ziyararmu, tana haɗo min da man ƙuli, wani lokacin har da busasshiyar yakuwa, wato rama, wadda zan daɗe ina jiƙawa ina kwaɗantawa. Makarantarmu makaranta ce ta haɗakar 'yan Najeriya, wato Unity College, wadda ne nasarar samu saboda hazaƙata ba don ina da gatan zuwa ba. Don duk faɗin ƙauyenmu, na fi kowa ƙwazo a karatun boko da na Muhammadiyya, har wani ma suna ake kira na da shi, wai Huda Huda 'yar inna, wasu kuma su ce min Mungo Park 'yar inna, saboda tsabar son karatuna da son innata. Bayan son karatu, Allah ya yi ni da tsafta, wadda aka ce ita ce cikon addini, duk da irin halittar da ya min wadda ta bambanta da ta sauran al'umma. Kai ba za ka ce girman ƙauye ba ce ni, kuma tashin ƙauye, saboda yadda nake kula da tsaftar jikina. Tsaftar da ina ta kan ce aljanu ne ke sa ni yin ta, domin ta wuce misali. Na taso ban san kowa ba sai innata, ban kuma shaƙu da kowa ba sai ita. Dan mahaifina tun ina ciki ya rasu, kuma ni ce kaɗai 'ya a wajen iyayena. Sannan ba kowa ke son mu'amala da irina ba. Mahaifina Malam Dabo, ɗan asalin ƙaramar hukumar Kaba ne ta jihar Kano, wanda sana'arsa ta iyaye da kakanni ita ce jimar fata. Da wannan sana'a ya yi aure ya kuma riƙe innata da mahaifiyarsa, Kaka A'i. Kaka ta A'i ba ta tare da mu yanzu haka, tana can garin Kabo. Mahaifiyata 'yar asalin garin Kacakwace, inda Cirani ya kai mahaifina ya auro ta. Bayan aurensu ya taho da ita garinsu, wato Kabo, suka zauna a gida ɗaya da mahaifiyarsa A'i. Duka duka aurensu bai cika shekaru 2 ba, ciwon ajali ya kama mahaifina Malam Dabo, kuma bai daɗe yana jinya ba ya amsa kiran mahaliccinsa. Mahaifiyata Inna Zulai ta ci gaba da renon cikina a gidan mahaifina har ta haife ni. Sai dai na zo da halittar da ta bambanta da ta kowa a gidanmu. Ga dai kyau har kyau, amma zabiya ce ni. Don haka ban yi gadon fatar jikina a wajen iyayena ba, wata ƙudura ce kawai ta Ubangiji ta sa aka haife ni a haka. Bayan haihuwa ta manema suka fara kawo ina ta caffa, da haka A'i ta ce ta yaye ni ta bata ni, don ita ta samu ta yi aure. Amma ina ta kafe kan cewa ita ba za ta yi aure ba, za ta yi renona ne kawai har zuwa ƙarshen rayuwarta, saboda irin halittar da Allah ya min da ba kowa ke son raɓata ba. Sannan ba ta son ta yi wani auren da za a kira ni da agola. Sai dai ba a je ko ina ba zaman mahaifiyata da kakata A'i ya canza salo bayan rasuwar mahaifina. Saboda A'i ta dage sai ta yi aure don shi ne mutuncinta, kuma ta gaji da ɗawainiya da mu. Takan ce da wannan zabiyar 'yar taki wadda ba lallai ta samu miji ba. A ƙarshe ba da shawara ba, ta amsa wani malamin makarantar sakandare Malam Saminu da ya nace yana son auren innata. Ran nan A'i ta fita makota sai dawowa ta tarar babu mu babu alamun mu a gidan. Inna ta goya ni mun bar gidan cikin ɓacin rai, dan har A'i ta fara gayyatar ɗaurin auren innata. Muka koma garin Kacako gidansu mahaifiyata. Duk da yake dai iyayensu gaba ɗaya sun kwanta dama, gidansu na gado ne suke ciki ita da yayanta Sama'ila. Yaya Sama'ila na zaune a gidan da matarsa Hajjo, sai mahaifiyata ta share ɗaya ɓangaren na iyayensu, muka yi zaman mu a nan. Nan innata ta fara tunanin sana'ar da ya kamata mu fara yi, don mu dinga samun na cin abinci, kasancewar yaya Sama'ila shi ma fama yake da kansa, ga nauyin iyali. Amma duk da haka yana matuƙar ƙoƙarinsa akan zumunci, don duk abin da ya samu daidai gwargwado yana ba innata. Duk da dai sana'ar tasa ba wata sana'a ba ce, noman rake ne. Garin Kacako na ƙaramar hukumar Albasu ta jihar Kano. Gari ne mai tarin ni'ima, haka al'umma garin duka masu zuciyar nema ne. Kusan babu wanda bai da ƙwaƙwarar sana'a da yake cin abinci da ita. Tashin farko muka soma sana'ar ɗan wake da wake da shinkafa a tashar Kacako. Kuma babu laifi, Muna samun rufin asiri. Ni nake wanke kwanuka tare da miƙa masu siyan abincin. Da muka ɗan yi ƙarfi muka buga rumfar kwano a nan cikin tashar, muka saka dogayen bancina guda biyu suna kallon juna. Ana haka wata yammaci ya Sama'ila ya shigo yana ta faɗa kamar zai ari baki. Wai akan dagaci ya ce sai ya kai sasan makaranta su daina sai da rake. Cikin fushi yake faɗin, idan sun daina sana'ar raken dagacin ne zai riƙa ciyar da mu? Karatun da aka ce yana mai da 'ya'ya kafirai su zo su fi ƙarfin iyayensu? Shine zan ɗauki Hassan da Usaini na kai su? Mu da bai mi karatun ba me ya same mu? Hajoko sai ƙara ziga shi take da faɗin, ato, ka dai biye wa dagaci ya lalata maka 'ya'ya, sa zama 'yan daba idan ba su sai da rake ba. Ina ta na ji haka sai ta ji ta yi min sha'awar karatun, duk da ba wani tanadi ne wa rayuwata ta gaba ba. 'Ya'ya iri na dole ne su nemi madogara a rayuwa ko su ƙare da bara a titi. A maimakon tasha da nake binta muna sai da ɗan wake, da kuma sanin halin yaya Sama'ila, ya sa ba ta yi shawara da shi ba, ta wanke hannu ta yi lulluɓi, ta kama hannuna muka nufi gidan dagacin garin Kacako. Allah ya taimaki dagaci, ga ‘'yata Asna'u, marainiya ce, ina so a sa ta a makaranta, daga nan har zuwa lokacin da za ta isa aure, duk da bana jin za ta iya samun mijin aure. Dagaci ya ji daɗin wannan abu, ya yi ta sa wa ina ta albarka. Ya ƙara da faɗin, ‘yarki mutum ce lafiyayya kamar ɗan kowa, ki daina maida ta koma baya saboda Allah ya mata halittar zabiya. Ina ma sauran jama'ar gari za su yi koyi da ke, da mun fita daga cikin jahilci, mun shiga sauyin ilimin zamani da ke ƙara ƙarfi a ƙauyuka a wancan lokacin. Daga wannan lokacin na fara karatun firamare tare da 'ya'yan dagaci da wasu tsirarin 'ya'ya daga al'ummar ƙauyenmu. Duk da dai karatun ba wani mai inganci ba ne, amma mun koyi huruful hija'iyya da rubutu da karatun harufan boko da na Hausa. Sanda na gama karatun firamare ba jimawa gwamnatin tarayya ta kafa Unity College Kachako. A matsayinmu na waɗanda suka samu alfarmar yin firamare, mu ne ɗalibai sahun farko wato pioneers a Kachako, wadda ta haɗa ɗalibai daga kowane yanki na Najeriya, ciki har da 'yan kudu da yammacin Najeriya. Na fara Unity Kachako da ƙafar dama, domin babu jimawa ƙwaƙwalwata ta dinga buɗewa, karatu ya riƙa shiga. Sai a lokacin na san a firamare ba karatu muke ba. Ga Islamiyya muna yi da yamma a ranakun mako. Ga abinci wadatacce gwamnati na ba mu. A wancan lokacin makarantu sun fi samun gatan gwamnati saboda neman masu yin karatun ake ruwa a jallo. Allahn da ya halicce ni, ya halicce ni ba kala ɗaya da sauran mutane ba. Ban san cewa halitta ta abar kyama bace kuma abar gudu sai da na fara sakandare, inda ya kasance makarantar kwana. Na gane ba kowa ke son mu'amala da ni ba, haka ba kowa ke cin abinci da ni ba. Kai ko kayana ma babu mai taɓawa saboda Allah ya halicce ni zabiya. Zabiya halitta Allah ce ga ɗaiɗaikun bayinsa. Yadda yake halittar kowa haka yake halittar zabiya. Yawanci dai gado ne, amma ni ba gado ba ne. Farinmu ya wuce misali, sannan ba ma jure zafin rana. Gashin kanmu ba baƙi ba ne kamar na kowa, sannan masu halittar zabiya suna fama da raunin gani. Amma duban gane hakan ba sai da na fara shiga shekarun balaga. A baya na ɗauka fari na daidai ne saboda babu mai goranta min ko kira na zabiya. Sai zuwa na Kacako da na ji ana kira na Hasna Zabiya. Sai na gane ni ɗin ba fara ba ce, mara lafiya ce, abin kyama ga wasu ɗaiɗaikun al'umma. Amma hakan bai sagar min da gwiwa ga neman ilimi na ba, haka kuma na sa a raina ba zan taɓa aure ba. Zan yi ilimi har sai na ga ƙarshensa, wanda zai sa in samu abin yi, in kula da kaina da innata. Abokan hira, kaɗan kenan daga cikin labarinmu na 'yar Najeriya, wanda ya taɓa wani ɓangare na nakasassu waɗanda suke rayuwa a cikin al'umma yau da kullum. Wannan labari yana ɗauke da ɗimbin ɗimbin, in na ce muku ɗimbin, wato darussa masu tarin yawa. Da fatan za ku kasance da ni abokiyar hira. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.